إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
27 ne.
أه؟
27.
Za a tashi. Man yahdillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala muna 27 ko? 27 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 5 ga watan biyar ko? Muna 5 ga watan 5 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Kai tsaye ana sauraron mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, inda muke karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafin da ke mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Dinin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Satin wancan idan uwa ba su manta ba mun tsaya inda mala yake cewa at-ta'minu wa jaharul Imamu bihi, cewa amin da kuma bayyanar da amin in ga liman, wanda mun yi bayani liman zai ce amin, mamu za su cewa amin, wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda amin in shi ta yi daidai da amin in mala'iku, Allah subhanahu wa ta'ala zai yahe mai zunuban shi. Annabi ya ce ku ce amin, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa abin da kuka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mun karanta annabi yake cewa babu inda Yahudawa suke ma musulmi hassada irin wurare guda biyu, cewa amin a cikin sallah da kuma sallama da muke yi wa junanmu. Shi yasa cewa amin in na uwa kamar da muka yi bayani wancan satin ba ƙauyanci ba ne ba, ba gidadanci ba ne ba, ba wayewa ba ne ba. Ɗaukaka murya wurin cewa amin sunna ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kuma musulmi daga an ce mana manzon Allah ya ce, to ba mu sauraron kowa kuma ba mu ɗaga ma kowa ƙafa kan wannan magana ta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan shine kadai Allah ya aiko mana, shine kadai Allah ya ce mu bi.
Shi yasa ba za mu yarda mu yi ma kowa biyayya ba kan abin da ya saba ma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mi. Shi yasa mun yarda mu bata da kowa, mun yarda mu saba da kowa in dan kan mu bi shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da ka mallaka a rayuwar nan ko menene, in za ka sadaukar mana da shi dan mu saba ma abin da annabi ya ce muke kan shi, mu ba za mu yarda da wannan ba. Shi yasa kullum in na zo irin wannan gaba ina cewa annabi Muhammad sallam ya karantar da mu addinin Yahudawa ya kasu kashi 72, Kiristanci 73, Musulunci ya ce zai kasu kashi 74. Ya ce duka 74 nan suna huta, a ɗaya ne zai shiga aljanna. Aka ce ma manza Allah wanne? Ya ce su ne wanda suke bisa kan abin da ni da sahabbai na nake kan shi a yau. Muna fahimta yan uwa? Shi yasa mi biyayya ma nassin Qur'ani da hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ne za mu iya maganin kowace ɓanna a duniya. Duk wata ɓanna da ta tunkara al'ummar musulmi, suna maganinta ne ta hanyar karatu, ba ta hanyar ƙarfi ba ko ta hanyar kashe kuɗi. Wanda satin da ya wuce na muku misalce-misalce da yawa kan irin wannan ɓannatoci da kuke gani, da an zamna a rinka karantar da mutane, insha Allahu ta'ala al'umma za ta zamna lahiya, kuma duk wata ɓanna da al'umma suke fama da ita za a samun sauƙi nami na wannan ɓannai. Shi yasa babban malamin musulunci Abubakar Gumi yake cewa karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. In dai musulmi sun yi karatu kuma su yi aiki da karatu, wallahi za su zamnawa lahiya. To Allah ya datar da mu kan sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda mun yi bayani hatta dangance da sallama wadda annan Muhammad sallam ya yi ce Yahudawa suna mana hasada kan wannan sallaman. Mun nuna cewa ba wayewa ba ne ba mu riƙe ina kwana ina yini, mu riƙe wani bonjour bonsoir, duka ba daidai ba ne ba. Abin da ke daidai shine mu hara ma junanmu da sallama, wanda yana daga cikin haƙƙin musulmi kan musulmi. Bayan mun yi sallama ne, in ya so duk gaisuwar da muke so mu yi sai mu biyo baya da ita. Muna fahimta? Wanda mun ce mai son ƙarin bayani zai koma ya ɗauki sharhin Allamatul Usaimin na Riyadus Salihin, da ya zo babin da yake magana kan sallama, kaga irin alkhairan da ke da kwai da rahama Allah subhanahu wa ta'ala da arzikin Allah da yake sabka kan bayan Allah wanda suke karanta sallama. Ga lada ga kuma maganin matsaloli mutum zai samu. Inda za mu tashi shine inda mala yake cewa qira'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da al-fatiha, shine karatun da manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya karanta suratul Fatiha. Wannan kuma shine darasinmu na 27 daidai insha Allah ta'ala. Kenan bayan mun karanta tun farko ko ina ne ma mutum ya kamata ya kalla ya yi sallah, sannan in ya zo in ya kalla ina ya kamata ya sa idanuwan shi, yaya ake ɗaga hannu, yaya ake kama hannu, a har mun yi isti'aza, karatun da ya kamata mutum ya yi kahin ya fara karanta alhamdu. To yanzu har mun karanta alhamdu, to yanzu za mu zawa mu je manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya karanta alhamdu mi yake karantawa. Malam ya ce ثم كان صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ بعد الفاتحة. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yana karatu bayan mi? Bayan ya karanta suratul Fatiha. Yace yaqra ba'da suratul Fatiha suratul ghairiha, ai bayan ya karanta alhamdu shine yana karanta wata sura wadda ba itanta ba. Wa kana yatilaha ahyanan, wani lokaci manzo Allah yana sallah yana tsawaita wannan sallar tashi ne. Yace wa yaqsiruha ahyanan, wani lokaci kuma manzon Allah yana taƙaita wannan sallah li'aridu safar, in ana kamar misali hali na baraguro, aw si'al ko kuma ya ji wani tari, aw mard ko kuma rishin lahiya, aw buka'u sabi ko kuma mi sallah, ko ya ji kukan yara, tusalli ummuhu ma'ahu, in ya ji kukan yara Mamman yaron nan kenan tana tare da shi. Yace kama qala Anas bin Malik radiyallahu anhu, kamar yadda Anas bin Malik Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda yake cewa jawwaza sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zata yawmin fil fajr, manzon Allah ya taƙaita ami shine gana ai jawwaza, malam sai ya saki lamba ya ce ai khaffafa, shine ya sassauta sallar ƙwarai. Yace wata rana a lokacin sallah asuba, ya ce wa fi hadithin akhar, a wani hadisi na daban, sallar subhi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah asuba, fa qara'a bi aksari surataini fil qur'an, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta aksar surataini, surorin da suka yi kowanne surori gasharta alqur'ani. Allahu akbar. Faƙila, sai aka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, lima jawwazta, lahiya manzan Allah ka taƙaita sallah asuba a karanta ƙananan surori? Ƙala, sai manzan Allah ya ce sami'tu buka usabi, ai na ji kukan yaro ne. Ya ce fazanantu anna ummuhu ma'ana tusalli, manzan Allah ya ce sai na lura cewa lallai Mamman yaron nan tana tare da mu. Fa'arattu an ufadiga lahu ummuhu, manzo Allah ya ce sai na yi yunƙuri in sake mai Mamman nan tashi ta tahi ta kama wannan yaron. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga malam ya ce manzon Allah ya kasance yana karanta wata sura bayan suratul Fatiha, wanda za mu zauwa mu ji a nan gaba. A sallah duka salloli baki ɗaya, kowace sallah da ka sani, in dai wannan salloli ne da muke, musamman wannan sallolin guda biyar, za ka iya karanta suratul Fatiha kaɗai. Yanzu ba a zahar bace ba, za ka iya yin sallah a zahar dukkanta da alhamdu. Raka'a farko ka karanta, raka'a biyu ka karanta, raka'a ta uku, raka'a har ta huɗu, duka ya tabbata insha Allah ta'ala za mu zawa mu je. Malam ya ce manzon Allah wa kana yutulha ahyanan, wani lokaci yana tsawaita sallah in yana yi. Manzon Allah yana jan sallah wani lokaci, wa yaksuruha ahyanan, wani lokaci yana taƙaita sallah. Shi yasa ba daidai ba ne ba a samu limammai musamman cikin ahalus sunna wanda su kawai an san su kullum in ka bi su sallah sai sun tsawaita sallah. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba kuma a samu limammai wanda su kuma kullum sallar su ba su da aiki sai dai a yi fir a gama. Yau inda mutane yanzu ne, wani ma zo ka akan ta suratul Fatiha kawai ya Allahu akbar ayi ruku ayi sallama ya kama gaba, shi duk ba matsala ba ne ba gare shi, ko ba haka nan ba? Musamman yanzu ka kalla wurin sallah a shamsin hisan sibi, daga an karanta suratul Fatiha sai ka ji Allahu akbar, ana inna a'tainaka al-kausar, Allahu akbar, alaihi sami Allah, a sake karanta alhamdu fasalli rabbika wani har a duka. A subhanallah. Kenan ba a tsawaita sallah kowane lokaci. Manzo Allah ya hana a tsawaita sallah kowane lokaci, ana so a rinka sassabtawa. Annabi ya ce in za ku ma mutane limanci ku rinka takaita sallah, saboda daga cikin ku akwai marasa lahiya, akwai tsohi, akwai mabukata, akwai yara ƙanana. Manzo Allah ya ce kar ku tsawaita sallah yadda za ku takura mu wannan. Amma in kana so, in kana sallah kai kadai a raka'a guda sabke Qur'ani, babu wanda ya hana ka. Amma in dai kana wa mutane limanci, to dole mutanen nan sun bambanta. Kenan yadda mutanen suka bambanta, to haka dole kuma za a diba dukkan kowanne mutane, kowa da kalan matsalar shi, ko ba haka nan ba? Wani zaka ga bai iya doguwar tsayi wannan irin yadda kai liman kake iya yi. A wani zaka ga yanzu watakila shago ne liƙe ya zo ya yi sallah, yana tunanin shagon shi ka wani ya zo ya mai ɓanna, a kan ma bai san me zai faruwa ba, ya zo ya yi sallah ya koma. Kenan sai ka yi aiki da irin wannan halayya. Wasu kuma suna kan balaguro ne, wasu kuma yara ƙanana ne, wani kuma ana sallan nan watakila an fara sallar hitsari ya zo mishi ko kuma bayan gari ya zo mishi. In ka tsawaita ya za yi da Allah? Muna fahimta yan uwa? To kuma kamar yadda muka ce, kai ya zamana kullum kuma za a rinka cewa dandanan a zo sai a zo a yi sallah a gama. A'a, yadda manzon Allah wani lokaci yake tsawaitawa, wani lokaci yana takaitawa, haka ake so. Wata rana a ɗan sha, wata rana kuma a takaita, wata rana ma za a iya tsayawa daga suratul Fatiha in ayi a da sallah shikenan.
Zawa mu za mu ji insha Allahu ta'ala. Malam ya ce wa yaksurha ayhana li'adu safar, wani lokaci saman ka halin balaguro ko kuma tari. In ya ji tari manzo Allah yana gane cewa lallai akwai wani bawan Allah wanda ya matsu a takaita sallan nan, ko kuma mi aulul mard, ko kuma halin rashin lahiya ko kukan yara. Yace sabida in uwayen yara suna sallah tare da mu. Wannan yana nuna mana cewa mi lallai mata suna zawwa masallaci su yi sallah na farilla. Wanda ai na yi muku bayani ya har zamanin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga sallah yanzu ba sallah azhar bace ba, zaka ga masallaci mata su zo maza su zo, amma dai ba irin wannan masallatayen namu ba, ba irin wannan masallatayen namu ba. Dan asali da mun je mu diba ya ne ake tsarin masallaci a musulunci, zaka yi mamaki. Duk inda aka ce masallaci ne, ba a masallaci a nemi ɗan wuri ƙuntacce. Yanzu ka je ka ga wani masallacin bai wuce sahu biyu sahu uku ba. A alhali duk inda aka yi masallaci kamata ya a ce wurin akwai banɗaki aƙalla, sannan ya zamana wurin a ce akwai inda baƙi za su iya zamnawa. Sabida mu musulmai ko babu komi masallaci wurinmu ne, ko ba haka nan ba, ko tahiya kai ka rasa masauki za ka iya zuwa masallaci. Sannan kuma ya zama na wuri ne wadatacce inda har saide-saide za a iya yi. Kamar yanzu misali sai ya zama na a ce nan masallaci ne, za ka iya tahowa kayanka su samu matsala, wani abu wanda zai iya gitta ma kan kayan nan naka, ya zama na kayan nan baka iya kai sallah da su, haka nan ne. To amma bakin masallaci ga wani can wurin yana sai da irin kaya, sai ka tai ka sai ka cire ka sa ka yi wata kai sallar ka, ba sai ka koma gida ba. Muna fahimta da dai abubuwa wanda suke buƙatu ne wanda mutum zai iya buƙatar su a kowane lokaci. To ana buƙatar duk masallata ya zamana akwai wa'annan. Sannan ya zamana masallaci wuri ne wanda ake karantar da mutane karatu. Sannan ya zamana a masallacin hallo akwai wurin mata. Mu kuma yanzu mahi yawanci masallatayyan mu masallataya ne na maza kawai, ba a samun wuraren mata, wanda duka kaga masallacin Annabi ya halhaɗa wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce kamar yadda Anas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taƙaita sallah asuba ami, ya ce wata rana bi aksar surataini. Wasu surori ne suka yi kowane surori gajarta alƙur'ani? A suratu Takathur, suratul Ikhlas da suratul Asr. To ku dai lalubo. Suratul Kautsar tana ɗaya daga cikin inna a'tainakal kautsar, da kuma akwai wala asr. To kalli sallah asuba kenan. Mu yanzu nan wurin irin masallatai nan namu ne izala malam, sallah asuba ka karanta na ɗaya na ai wani sai ya tsine ma albarka. A to gashi manzan Allah yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa shi addinin manzan Allah ya uwa sauƙi ke da kai, babu wahala. Sai aka yi mamaki manzan Allah ya taƙaita ƙwarai, ya Rasulullah lahiya? Ya ce ai ya ji kukan yaro ne. Ya ce mi ya ji kukan yaro ne. Manzan Allah da ya ji kukan yaro ya ce kukan nan da na ji sai na gane tabbas Mamman yaron nan tana nan. To dan Allah kullum ina gai ina ne ke da kwai durwa da ta hakika in ba musulunci ba. A kaji sallah ake, sallah farilla ce, amma kukan yaro da manzan Allah ya ji ya ga duk da sallah asuba sallah ce wadda ake tsawaitawa ko, amma bari a takaita saboda mi ita uwar yaron nan ba za ta taɓa samun sukuni ba ɗanta na kuka. Haka nan ne ko? Sannan kuma kukan yaron nan zai iya zama ya addabi duk wani wanda ke cikin wannan masallacin yana sallah. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bu mu aiko ka ba sai dan mi, sai dan ka zama rahama ga da halittun duniya baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk wani da ka sani a duniya In dai halitta ce, ko mutum ne ko ba mutum ba, manzon Allah ya zama rahama ga wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa zaka ga akwai wani sahabi wanda ya ga, ai kun san cin ƙananan tsuntsaye ya halitta ko? Kamar misali sai je tar da habjiya ta yi ɗiya, sai ya ɗauke ɗiyan. Ai Allah ya halitta mana, ba haramun ba ne ba ko? Da ya ɗauke ɗiyan, sai manzan Allah ya ga tsuntsuwan nan tana ta kai komo, tana ta kai komo, hankalinta ya tashi. Manzan Allah ya ce halan cikin ku wani ya ɗauki, wani ya taɓa ta, wani ya taɓa mata ɗiya. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ni na ɗauki. Annabi ya ce mai da mata ɗiyanta, saboda mi? Hankalinta ya kwanta. Amma ai kaga cin su ya halitta ko? Saboda mi? Manzan Allah a lokacin bai kalli halaccin cin ba, sai kalla a matsayinta na uwa yadda hankalinta ya tashi. Ya ce mi? A maida mata wannan ɗiyan nata. Shi yasa ko a rayuwa in dai mun bi abin da annabi ya karantar, zaka ga akwai sauƙi matuƙa. Duk karatun da aka ce na manzan Allah ne, wallahi babu wahala a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ga manzan Allah wucewa ma yake yi, zai tsaya ya roƙa ma al'umma gafara. Kai abubuwa manzan Allah ke yi, ya Rasulullah lahiya? Sai ce a'a, zan yi ne saboda kan wani cikin al'umma ta yi abin ya zama mai bala'i. Kun tana hadisin da manzan Allah ya zamna a gida ya haɗa sallah a zahar da sallar la'asar, bai tafi masallaci ba. A ce ya Rasulullah, ba hadari ba kaza, lahiya? Ya ce a'a, akwai da ya ce yana tsoron cikin al'ummar shi kan wani yanayi ya sa wani ya haɗa cikin wannan aikin, sai ya haɗa cikin bala'i da masifa. Wanda ka karanta malaman fiqh in suka zo a wannan ɓangaren sai su ce kaga yanzu irin mata wanda suke misali saide saiden nan, yanzu kamar wata zaka ga ta hito sai da awara tun karhe 12 na rana a har sai ta kai kusan magariba tana nan wurin. To yanzu ba wai muna magana ka halaccin sai da awara ya halitta ko bai halitta ba ne, ba shi ba ne ba. Sai yanzu a wannan lokacin tana da dama sai ta jinkirta wannan azahar in ta haɗa ta da la'asar in har lokacin da ta tafi gida sai ta haɗa wannan sallolin ta yi. Muna fahimta? Ko kuma in lokacin azahar ya yi sai ta tayi ta yi sallar azahar, sai ta jawo la'asar in ta haɗa su. Kai ɗan lakwal ne, an sa muku debuwar lokaci kaza, misali an ce za ku hada debuwar in daga tarazar zuwa sazzar, to kaga yanzu sai ka fara, to ni yanzu gashi ni musulmi ne, wanga mushan nan ba su da imani, sun sa muku examen lokacin sallah. A'a, baka gane ba ne, ai musuluncin sauƙi ke gare shi. Sai ka zo ka yi azahar in ka jawo la'asar ka haɗa, ko kuma ka ƙin azahar in ka shiga sai ka hito sai ka haɗa. Hagami wannan manzan Allah ne yayi dan abin ya zama na sauƙi gare mu. Shi yasa duk wanda za a ce ma manzan Allah ya ce kaza ka ga ya kau da kai, wannan maciyaci ne cikin al'umma. Shi yasa Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Kadiba hatta halin alkiyama, bala'in da za a shiga a amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya haɗi ya yi ma Allah sujada, wanda Allah ya ba da labari kiyama yini ne wanda Allah ya yi hushi. A mi wancan bayan Allah suka ce inna na kafu min rabbina yawman abusan qamdarira. Allah ya yi hushi ne bai ma kowa magana. A zo wurin annabi Adam a ce ana buƙatar ceto, ya ce a'a, bala'in na yau alkiyama ya yi ƙarin shi. A zo wurin annabi Nuhu, a zo wurin annabi Isa, Annabi Musa, kowa abin ya gagare shi. Amma ana zuwa wurin uga kwata-kwata, manzan Allah ke da sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce ana laha, ana laha, ni na cancanci wannan matsayi, ni na cancanta. Wanda a nan wurin akwai wata addu'a da ake yi wadda kowane musulmi kai ya yi sakaci da wannan addu'a. Manzan Allah ya ce in ana kiran sallah ku gayi irin abin da mai kiran sallah yake gayi. Bayan ya ida ya ce sai ku yi mini salati cikakke. Manzan Allah ya ce bayan ku yi min salati sai ku yi mini bote. Muna fahimta wannan matsayin na alkiyama. Manzon Allah ya ce Allah zai ba wani bawa ne matsayi ranar tashin alkiyama, matsayin da Allah bai taɓa ba kowa shi a duniya ba. Sai manzon Allah ya ce ina fata a ce ni ne. Sai ya ce amma ina so cikin al'ummata duk wanda ya ji an yi kiran sallah ya roƙa mini Allah, Allah ya bani wannan matsayin. Manzon Allah ya ba da garanti ya ce har in ka roƙa mini wannan, ni kuma in muka haɗa alkiyama zan cece ka. In mai kiran sallah yana kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce ashhadu Anna Muhammadar Rasulullah, ya ce ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ce hayya ala sala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ya ce hayya ala falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce la ilaha illallah, sai ka ce la ilaha illallah. Ana tsayawa ne, ba a ƙarawa, ba a cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an ida na wurin sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Bayan kayi, manzon Allah ya ce ga addu'ar da nake so ka yi mini. Ka ce Allahumma rabba hadhihi da'watu tama wa salatul qa'ima ati Muhammad alwasilatu wal fadilatu wa ba'athu al maqam al Mahmud allazi wa'ata. Manzon Allah ya ce in dai ka mun wannan, ni kuma sai na cece ka. A yanzu ba ga su cani ba, ba ku ga yadda kowa 'yan ƙungiya kaza, 'yan association kaza, 'yan kaza, 'yan unguwa kaza, 'yan gari kaza, kowa ya tashi sai ya yi motsi su cani su ga yana yi da su. A ko ba haka nan ba ne ba? To ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ya kamata mu yi da shi kafin kowa. Duk wanda ya kamata ma mu so, za mu so shi ne dan Allah. Wanda ya kamata mu bi, za mu bi shi ne dan Allah. Yanzu ka kalla yadda kowane tarkace za ka ga yana motsi, shi ma a hasko shi ga tele ga yana suciyan ga sai NSB ko. To ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ga abin da yake buƙata kai mishi, ka roƙa mai wannan, kuma in aka samu matsayin kai ma alheri ne gare ka. Ya ce zai cece ka. Ya ce kuma bayan wannan addu'a, in ka yi addu'a wannan lokacin, Allah yana amsa addu'a, Allah bai mai da addu'a wannan lokaci. Muna fahimta yan uwa? To kun ga a wannan yanayin ko in aka zo wurin annan Muhammad sallam ana ceto, sai ya ce ana laha, ana laha. Manzo Allah ya ce ni na cancanta, ni na cancanta. Ya ce a wannan lokacin zan haɗe in yi sujada. Ya ce zan rinka kirar Allah, in jinjina ma Allah, in yabi Allah. Sai Allah ya ce ya Muhammad, sai Allah ya kira shi da sunan shi ƙarara, sai ya ce sal tu'ta, roƙi abin da kake so Allah ya baka, washfi man tushaffa, ka ceci wanda zaka ceto. Manzon Allah ya ce ina ɗago kai, abin da zan ce sai in ce Allahumma ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Allahu akbar. To kaga rahama kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kuma na akwai guguwar da in ka shiga ma komi mancewa kake da shi. Haka nan ne ko? To kun ga wannan alkhairi ne wanda yake ba ƙarami ba, musulmi miƙa wuya kan da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Mala Albani ya ce wa fi hazal hadis, kun ga a wannan hadisi wa amsaluhu da wa'ansu makamantan wannan, ya ce jawazu idkhalus sibyanil masajid. Mala ya ce suna nuna halaccin cewa mi yara ƙanana su yi mi a su zo masallaci, wanda za ka ga wasu suna kula yara ƙanana daga masallatayya, har ake ƙirƙira hadisan ƙarya ma, wai annabi ya ce ai ku nisantar da yara ƙanana daga masallatayya, wai kai subhanallah. Wanda wannan ba daidai ba ne ba, gashi ana zawa da har yara wanda suke goye suna kuka. Muna fahimta yan uwa? Kenan wannan ya nuna mana shari'ar mu shari'a ce wadda take komi ta hada da shi. In yara ƙanana suka zo masallaci a bar su. Muna fahimta? Sai dai in an ga za su kawo disorder, kamar yanzu misali, ai yanzu karatu ne muke nan ko, to sai yara ƙanana su shigo masallaci suna wasa, a wannan lokacin sai a tsawata musu a ce su zamna ko kuma su tai waje su yi wasa. Amma duk lokacin da ba karatu ake cikin masallaci ba ko, in yara suka shigo suna ɓoye ne su kubar su. Dami kuma ya ba ku shigo kuka yi ba. A kun tana zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ba na manta ba ko Umar ne ko wane ne ya ga yara suna wasa cikin masallaci, ya musu tsawa, manzo Allah ya ce ka bar su mana. A mu yanzu daga ka shigo, kai yaran ga wasa kuke cikin ku yi ta masallaci. A'a, su yanzu ba su gane ba a wasa wurin ba, kai ne ka gane, kuma su ma ka bar su zuwa gaba za su ganewa. Yaran nan in buka jawo su a jiki ba, Za ku yanzu kun hana su wasa cikin masallaci, sai su tafi waje su yi. Wani ya sha taba ya yadda, daga nan sai wani ya ɗauki karan taba ya fara wasa da shi, ko ba haka nan ba? Amma yanzu cikin masallaci ne. Kaga yanzu daga lokacin sallah sai ku ce to ku tai ku yi aron a zo a yi sallah. In aka zo cikin sallah sai a tsara musu yadda za su zamnawa ba tare da sun takura ma mutane ba. In dai kun bar su su haɗu ya su ya su sahun nan nasu ne, to dole sai a yi shirme. Amma yanzu wani yaro sai a sanyo ya tsakanin manya nan, sai a ɗauki nabin a ce ya koma can sahun ƙarshe. Kaga babu communication tsakaninsu, ta yanke. A lokacin nan wallahi kullu in dai yaro ya tsaya kusa da kai yana sallah, duk abin da ya ga kana yi yake yi. In ya ga kana kaɗa hannu cikin sallah sai ya kalla, a kaɗa hannu, shi ma sai ya ƙoƙarin ya aza yadda ka aza, sai ya rinka kaɗawa. A ka kalla in kai sujira sai ya rinka duka ya rinka kallo wai da kai sujira ya ne kai goshinka ne kawai ko komi, sai ya duka ya kalla, sannan shi ma ya zo ya kawo goshin shi ƙasa. To in muka kore su ha, a Malam Bahaushe ya ce kuma ƙarhe tun yana ƙarami, tun ƙarhe da zahin shi ake lankwasa shi, bakin da ya huce fa sai an hura wata wata kahiya a lankwasa shi. Shi yasa addinin musulunci addini ne wanda har yara ya kula da su. Kaga manzon Allah sallah yake, amma da ya ji kukan yaro ya takaita sallai. A sannan kuma gashi bai ce ba ku wanga matan duk wanda ta san yaron ta kuka gare shi ka ta ƙara zawa da shi masallaci. A dan me? A subhanallah. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa Mamman ka ishe mu ka ishe baban kowa. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ka ishe mu kuma ka ishe baban kowa. Duk wani wanda bai da uba manzan Allah ne uban shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kai da kake da uba, in babanka ya kasa ma maganin matsalar ka, ka je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kai in manzan Allah na raye ko kun ga kowa ga shinkafa ba ta tsada, kuɗin kayan miya ma in baka da in ka je ɗauka za a iya baka. Ya ce kuma gobe ka dawo. Ya ce in ya tuno ka baya barin sai ka zo. In dai manzan Allah ya tuno kana da buƙata ko wallahi bai barin sai ka zo, zai hidda ne ya ce a kai ma. Ya ce in ka zo wurin shi kuma baya cewa sai jibi. Baka cewa wallahi ya Rasulullah shinkawa ce buhu yayi ƙasa na ce bari in zo, bai ce ma ta yi hawa ta ya mutu, ce a'a, ce zamna ko bashi ne za a nema wa a baka sallallahu alaihi wa shi dai al'ummar shi hankalin al'ummar shi ya kwanta. Amma mu kuma saboda akwai wanda ba ɗiya ba daga cikin mu za a ce manzo Allah ya ce kai ku malaman nan ba ku da aiki, daga an ce Allah ya ce annabi ya ce annabi ya ce annabi, kuma da iskanci da ƙasar ta riƙe cewa aka ce a roƙa ƙasar ta zamna lahiya. A ga mu da rabka rabkan makamai, amma aka ce a gaya ma Allah koko wai Rasha ta isa ta yi maganin hitina ne, ku dai ku roƙi Allah, su ma hitinar su ta ishe su. Shi yasa musulmi kan mu ɗauka irin wannan abubuwan mu ɗauka wai yanzu cewa ai shikenan tunda wa'ansu sun kawo mana taimako za mu zamna lahiya. Wallahi mu nemi taimako a Allah, ba su isa ba, ba su isa ba wallahi. Mu karanta mu ga kyautan manzan Allah yadda take sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzan Allah ha ba malam kai kawai wallahi kana gane manzan Allah ne waye shi ta hanyar kyautar shi. Kun tuna ba ƙauye nan da ya zo musulunta ya fa, manzan Allah ya ba shi rago 100 ne ko raƙumi 100, da ya je bakin ƙauye ihu ya yi, ya ce ka, ya ce shi ya ce bai taɓa ganin mutumin da ke kyauta wadda bai tsoron talauci irin manzan Allah ba. Ya ce kai kowa ya zo ya musulunta. Mu kuma yanzu malaman namu sai dai su yi wa'azi ku ba da taimako, su ba su ba da taimako, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Jama'a akwai wani masallaci da ake so a gina, kowa ya kawo nashi taimako, sai dai a buɗe asusu ku yi ta zuba. Malam kai ba ka sallada? A ko ba haka nan ba? To shi manzan Allah ba haka nan ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kyauta wurin manzan Allah wane iska ko gulbi, ko iska bai kyautan manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu ci gaba da karatu ko?
Malam ya ce wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi bi sanadin sahihun, da isnadi ingantacce. Wal hadisul akhar, shi kuma wannan hadisin Malam ya ce rawahu Ibn Abi Dawud, Imamu Abu Dawud shi ya rawaito shi. Rawahu Ibn Abi Dawud, dan gida Abu Dawud shi ya rawaito shi a cikin littafin shi mai suna Kitabul Masahif, a me ake cewa juz'i na biyu, shahi na juz'i littafin wanda ya malaye magana da shi da kaga wannan littafi ne wanda yake bugun hannu ne, kun gane, shahi na juz'i na biyu, shahi na huɗu, shahi na nawa ne na yasa na 14. Mahi yawanci kamar yadda na ce muku littattafai ne bugun hannu wanda rubutu ne na hannu wanda ba ɗaya ba suke da irin wannan. Nan ma ƙasa ina ji akwai wani wuri inda za mu gani, gashi nan inda ya ce rawahu Ibn Abi Shaiba ko, sai ya ce a juz'i mujalladi na farko shahi na 100, a shahi na 100 kuma sai ya ce a takarda ta farko. Nan ma sai ya ce mujalladi na biyu shahi na 14, shahi na 14 kuma a takarda ta huɗu. Wannan zan ƙara diba wannan wurin. Ana kuma haka nan yasa ba ma ku da shi ko? To yana yi wa tsohon bugu ne nan wurin.
Shahi na 100 nawa?
Gashi nan wurin ko? Qira'atuhu ba'd al-fatiha wa fi hadithin akhar ko? Ala gashi nan wurin. Gashi nan wurin layi na farko. Zan ƙara diba shi insha Allah. Sai ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙulu, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa inni la adkhulu fi salati wa ana uridu italatuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan shiga sallah sai in yi niyyar sallan nan ina so in tsawaita sallan nan in jata. Muna fahimta? Sai ya ce fa asma'u bika'u sabi, sai in ji kukan yara, kukan yara ƙanana. Sai ya ce fa atajawwaz fi salati, sai in taƙaita wannan sallah mimma a'lam min shiddati wajad ummihi min bika'ihi. Manzo Allah ya ce sabida na san yadda uwa take tsananin jin zahi ko irin tsananin da uwa take ji lokacin da ɗanta na kuka. Muna fahimta? Na abin da annabi yake ni shine sai ya kabarta sallah zai yi niyyar bari ya ja doguwar sura. Muna fahimta? Sai ya ji kukan yara ƙanana, sai ya ce bari ya taƙaita wannan sallai saboda ya san yadda uwa take shiga damuwa in ta ji ɗanta na kuka. Muna fahimta? Kaga wannan ma yana muna bayanin mi rahama na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan akwai misalce-misalce da yawa na irin tausayin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da kan wannan al'umma tashi. Malam ya ce shi kuma wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim su ne suka rawaito shi. Yace wa kana yabtadi'u min awwali surati wa yakmiluha fi aghlib al-ahwal. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake fara in yayi sallah, ai in yayi kabara afwan, ai mun ce karatun shi bayan Fatiha ko? To yanzu ya ce in ya fara farkon sura, mahi yawanci manzo Allah sai ya kai ƙarshen sura. Muna fahimta? Yanzu yayi Allahu akbar bayan yayi suratul Fatiha sai ya ce inna a'tainaka al-kautsar, to bai cirewa sai ya kai inna shani aka huwal abtar. Muna fahimta? Misali in ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce wa afu anna wa ghfir lana wa rahamna anta maulana fansurna ala qawmil kafirin. Kaji wani yayi dariya suratul baqara ya ce ha ba a ya ce in ya fara mahi yawanci manzo Allah in ya fara farkon sura, muna fahimta, bai dacewa mahi yawanci Sai ya kai ƙarshen ta. Kamar yanzu in ya ɗauko sabbi, manzo Allah bai cika raba ta biyu ba, sai ya je ƙarshen ta. Muna fahimta? Inda za mu ji wani wurin yana raba, amma sai ya ce mi? Sai ya ce wa yakmiluha fi ghalib ahwalihi, yana yawan cike sura ne a mahi yawanci. Muna fahimta? An gane ko ba gane ba? Mun gane ko? Sai ya ce shi kuma wannan hadisi shi ne mai lamba 3 ko? Yawa, lamba 3. Sai mala ya ce ya dullu lidhalika ahadisin khasira sayati fi ma ba'd. Mala ya ce kun ga wannan, sai ya ce yana akwai hadisai da za su zauwa su rinƙa nuni akan wannan ba. Mala ya ce za su zauwa nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allah. Sai ya ce wa yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a'tu kulli suratin hazzaha min ruku'i wa sujudi. Manzo Allah ya ce ku ba kowace sura haƙƙinta na ruku'i ko sujada. Shine nan mala ya ce wa fi lafzin akar li kulli suratin raka'a. A kowace sura manzo, a kowane raka'a manzo Allah ya ce a karanta sura guda. Muna fahimta? Shine abin da wa'in hadisin na farko yake ni yake cewa atu kulli suratin hazziha, ku ba kowace sura rabanta. Shine ai kowace sura in kun kama ta ku kai ta har zuwa ƙarshe. Kaga in ka kama mu suratul baqara ya sai dai me hita ba ku tsayawa. Malam ya ce rawahu Ibn Abi Shayba, na Ibn Abi dan gida Abi Shayba ya rawaito shi, wa Ahmad da Ahmad wa Abdul Ghani al-Maqdisi fi sunan, da kuma Abdul Ghani al-Maqdisi a cikin littafin shi mai suna As-Sunan bi sanadin sahih, a isnadi wanda yake ingantacce. Malam ya ce ya saki ta lamba 5, shi kuma lamba 5 shine mi? Ya ce Ibn Nasir wa Tahawi bi sanadin sahihun wa ma'anar hadisi indi. Mala ya ce ma'anar wannan hadisin a wuri na shine ij'alu li kulli raka'atin suratin kamila, shine kowace raka'a ku karanta sura guda cikakka, hatta ya kuna hazzar raka'atin biha kamilan, shine kun ba cikakken wannan sura haƙƙinta na wannan raka'a. Yace wal amru lin nadab bid dalil ma ya'ti dalil ma ya'ti aqibahu. Malam ya ce wannan yana nuna mustahabbanci ne. Muna fahimta? An so ne mutum yayi haka nan, ba wai ya zama dole ba ne sai mutum yayi haka nan. Muna fahimta? Kai yanzu da ya zama dole ne sai haka nan yaya? Ai ba mai gigin ya jawo can sama, in ba haka nan ba zai ga shi kaɗai ne zai yi da sallah. A shine wannan wani ƙa'ida ne na malaman usul fiqh wanda suke cewa duk umarnin da ya zo bayan hani ba yana nuna farlanci ba, yana nuna halacci ne yanzu. Muna fahimta? Kamar yanzu misali sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Ko bakin da aka yi kiran sallah sai Allah ya ce ku bar saye da sayarwa ku tafi ku amsa kiran Allah. Ko sai Allah ya ce an yi da sallah fa mi za a yi? Idan an yi da kiran sallah sai idan an yi da sallah sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa iza qudiyatu salati sai Allah ya ce fantashiru fil ard, sai ku tahi can a bayan ƙasa, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sai ku nema daga falala Allah. Shine ma'aikaci ya koma biro, ɗan kasuwa ya koma shagon shi. To kaga ai can Allah ya hana ko. To yanzu wannan umarnin da kuma Allah ya ce ayi, ai ya ce ku tahi, bai ce ba in kuna so. To wannan umarnin shine yana nuna an halitta muku ne ku tahi. Muna fahimta? Can kuma na farko fa an haramta ne. To yanzu da aka ce can an hana sai da saidawa, yanzu sai aka ce ku yi, kenan bai zama dole ba.
Wannan ka'ida ne na malaman usul fiqh, shine suke cewa kullu amrin, dukan wani al'amari da ya zo ba'dun nahyi, bayan an yi hani, shine me yake nunawa? Suka ce yana nuna halacci ne ko mustahabbanci, yana nuna abin yanzu ya halitta a yi ko kuma an so a yi. Muna fahimta? To nan shine malam ya ce wannan hadisin da ya ce kowace raka'a ku karanta, duk wanda ya ɗauko sura sai ya ida wannan surai, yana nuna menene? Mustahabbanci ne, an so mutum ya yi wannan. Malam ya ce kamar yadda bayani zai zawa insha Allah ta'ala, shine mi yadda zaka ga manzon Allah yana haɗa wannan da kanshi.
Kenan kaman bayan Juma'a an so mutane su koma wajen kasuwancinsu. Me kwas ɗaya kuma babu laifi.
Bayan juma'a an so mutane su ta su yi, kamar yadda kuma zaka ga wasu daga cikinmu wai su sun ɗauka hutun Alhamis da juma'a ibada ne, wanda bai da alaƙa da musulunci. Kaji ana cewa to mu ma vendredi, jeudi ranar hutu ne, a bai da alaƙa da musulunci. Ko ka ce bari in ɗauki ranar juma'a kawai ranar hutu ce ba don komi ba saboda rana ce ta addini, in kai haka ka yi bid'a, dan manzo Allah bai karantar da wannan ba. Asali ma wannan aya na daga cikin sababin nuzul nata a ranar juma'a ne. Muna fahimta? Sahabbai sun kasance suna buƙata abinci, sai kawai manzan Allah na huɗu ba sai suka ji labarin cewa ai ga abinci can ya shigo gari, ga 'yan kasuwa can sun zo, kawai duk sai suka wace daga masallacin suka tafi kasuwa. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay. Ya ku masu imani, daga ayi kiran sallar juma'a ku bar duk abin da kuke, ku bar saye da saidawa. Allah ya ce ku amsa kiran Allah, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine alkhairi a gare ku in kun kasance kun sani. Muna fahimta? Yanzu ai bayani ya hito hili ko? Sai malam ya ce wa kana taratan yaqsimuha fi raka'ataini. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya ɗauko sura guda yana raba ta a raka'a biyu. Muna fahimta? Yanzu misali kayi Allahu akbar, ka ɗauko yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fil ard, yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fil ard al-malik al-qudus al-aziz al-hakim ko? To yanzu ko da ka zo wurin qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum misali, sai ka ce bari ka tsaya nan kai ruku'i. Muna fahimta? Sai ka tashi raka'a ta biyu kuma sai ka ci gaba daga nan wurin. Shine malam ya ce wani lokaci manzo Allah yana raba sura ne biyu. Shi kuma lamba na shidda malam ya ce Ahmad wa Abu Ya'ala min tariqaini wanzur qira'atu fi salatul fajr. Malam ya ce Ahmad da Abu Ya'ala su suka rawaito shi ta hanyoyi guda biyu. Malam ya ce kadiba qira'atu fi salatul fajr, za mu zo mu ji karata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sallah asuba. Malam ya ce wa taratan yu'iduha kullaha fi rak'ati thaniya. Wani lokaci kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me yake yi? Wa taratan yu'iduha kullaha fi raka'ati thaniya. Wani lokaci kuma yana karanta wannan ayat dai a raka'a na farko. Muna fahimta? Raka'ar da yayi, surar da yayi ta farko, ai mun ce wani lokaci yana raba ta ko, to wani lokaci kuma yana ɗauko surar da yayi. Kamar yanzu misali ya karanta inna a'tayna a raka'a na farko, a raka'a na biyu ma in ya tashi sai ya ƙara yin ta. Muna ganewa? Allah ji kan mala Albani ya ce kaji wasu malaman fiqh sun ce makaruhi ne, ya ce to can makaruhi gare su, tunda manzo Allah ya ba magana karanci kuma. Manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda al'umman musam sun ƙaurace mishi. Dan da wani malami ya yi shi a cikin masallaci ce ku ce zai faruwa, ko ba haka nan ba?
Masallacin almajirai ne ba, duk gama garin mutane ne. Ai da ma ta kawai ake yi.
Ko masallaci almajiran ne in ba su ji wannan karatun ba akwai matsala. Ina jin karatun Malam Albani ya ce a nan masallaci ne na biyu ke wani ya yi sallah shiga haka, shi asali in ba na manta ba sura ce ya ɗauko. Yanzu misali kamar da ya karanta inna a ɗina kalkausar, da ya tashi sai ya ɗauko misali A ra'aita alladhi yukadhibu bid-din, yayi sama, duk sai aka wace aka bar shi, ai yayi abin da bai kamata ba. Shi a'a, za mu zawa mu je. Asali ba daidai ba ne ba wannan. Ba fa ina nihin a yi saman ne ba daidai ba. A'a, cewa in sai an yo ƙasan. Muna fahimta, kamar yadda za mu zawa mu ji nan gaba. Yana nan kulkusa daga wanga babin sai wannan babin. Malam ya ce wataratan, mun karanta nan. Shi kuma wannan shine malam ya ce na bakwai, shi kuma kama fa'ala fi salatul fajr wa ya'ti qaribuha, kamar yadda manzon Allah ya yi haka a sallah asuba, za mu zawa surar da ya karanta ya ƙara maimaita ta. Ya ce wa kana ahyanan yajma'u fi raka'atin wahida bayna surataini aw akthar. Yace wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a raka'a ɗaya zai iya karanta sura biyu ko kuma sama ga sura biyu. Shi ma na ai wani abu ne ko ba haka nan ba? Aje liman ya ja wata sura ya ida ya shiga wata, ya ida ya shiga, sai a ce malam ba haƙƙi ya mun laili bace ba aiki. Malam ya ce shi ma wa ya'ti tafsilu wa takhrij qariban. Malam ya ce shi ma wannan bayani da takhrijin hadisin zai zawa nan gaba kaɗan cikin wannan babi insha Allahu ta'ala. Malam ya ce wa qad kana rajulun min al-ansar. To kaga hadisi kenan. Malam ya ce tabbas ya inganta daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an samu wani mutum daga cikin mutanen Madina, menene ya ce min al-ansar, yu'ammihum fil masjid al-Quba, yana yi musu limanci a masallacin Quba. Wannan wanda suka ji aiki haji su suka san masallacin Quba ko a Madina, bai da nisa da Madina. Malam ya ce wa kana kullama iftataha suratan yaqra biha lahum fi salati ma yaqra bihi, iftataha bi qul huwallahu ahad hatta yafrigu minha summa yaqra suratul ukhra ma'aha. Shi wannan mutum abin da yake yi, malam ya ce yana buɗe sura ne da kullum in ya zo sallah zai buɗewa da bayan suratul Fatiha zai buɗewa da qul huwallahu ahad kullum in ya zo sallah. Bayan yayi alhamdu, kullum in ya zo sallah zai fara qul huwallahu ahad ne, sai ya ida ta. Malam ya ce summa yaqra suratul ukhra ma'aha, sannan ya karanta wata sura wadda ba qul huwallahu ahad ba. Wa kana yasna'u zalika fi kulli raka'atin, yana aikata haka ne a dukkan raka'o'in shi baki ɗaya. Muna fahimta? Yace fa kullama ashabahu faqalu innaka taftataha bi hadhihi sura. Duk lokacin da mamun shi, mutanen da ke bin sallah suke ce mishi kai kana budewa da wannan sura, thumma la tara annaha tu'jizuka hatta taqra bi ukhra, sannan kuma kai kana ganin wannan sura da ka buɗe ta qul huwallahu ahad wai bata ishe ka ba har sai ka ƙara da wata sura. Muna fahimta? Sai ya ce fa in ma an taqra'a biha, suka ce mishi to ko dai ka karanta mun qul huwallahu ahad ko kadai, wa in ma an tada'aha wa taqra'a bi ukhra, ko kuma ka bar qul huwallahu ka ɗauko ta sura ka karanta muna. Fa qala, sai ya ce musu ma ana bi tarikiha, ni ba zan bar qul huwallahu ahad ba, ni kullum in na yi alhamdu sai na qul huwallahu ahad kuma a kowace raka'a. Muna fahimta? Sai yake cewa in ahbabtum an ku karanta mana nan wurin an ban ji ba. A u ce ba a ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ke bani wahala in ya haɗu lokaci guda. Ya ce Yawwa, in kun so in ci gaba da muku limanci, bizalika fa'altu, in kun so in muku limanci da kullum in na karanta alhamdu sai na karanta qul huwallahu ahad sannan in karanta wata sura in ci gaba. Muna fahimta? Wa in karihtum taraktukum, in kuma kun kyamaci haka ni sai in bar limancin. Wa kanu yarawna annahu min afdalhum, kuma suna kallo yana daga cikin manya-manyan malamai. Muna fahimta? Wa karahu an yu ku sake yana ya sake dawa. Kuma suka kyamaci cewa mi yayi musu, suka kyamaci cewa ya bar musu limancin. Falamma kun gane me nake nihi? Suka ce ko ya bari, ya bar karanta qul huwallahu ahad ya ɗauki wata sura, ko ya ce shi ba zai bari ba, sai ya ce sai dai ya bar musu limancin. Su kuma suna kallon shi babban malami ne. Muna fahimta? Sai ya ce sai suka ga suka kyamaci kai ya bar limancin ya ci gaba da limancin haka nan ya za su yi tunda babu wani wanda ya yi shi. Ya ce falamma atahum nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akhbaruhu khabaran. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya kawo musu ziyara a masallacin nasu, sai suka ba shi wannan labarin. Faqala, sai yake ce mishi, ya fulani, ya kaiwa ne, ma yamna uka an taf'al ma yamna uka an taf'al ma ya Amurka bihi ashabika, mi ya hana ka kayi, mi ya hana ka kayi aiki da umarnin da mamunka suka yi maka? Wa ma ya hamiluka ala luzumi hazihi sura fi kulli raka'atin, kuma mi yasa ka lizumci qul huwallahu ahad a kowace raka'a? Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna ƙwararren malami ne. Da mu ne kana zuwa sai ka ce kai ka bar wannan abu. To manzo Allah shi ake ma wahayi, amma sai ya ce dan mi? A in akwai wani ƙarin bayani a yi mishi, ko ba haka nan ba, amma sai a'a ni tunda babban malami ne kawai bari. Mi yasa? A'a, tambaye shi, yana yiwa yana da wani dalili da yake yin wannan. Kun san wace amsa ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam? Fa qala, sai ya ce inni uhibbaha, wallahi manzo Allah ina son qul huwallahu ahad. Sai manzo Allah ya ce mishi fa qala hubbuka iyyaha adkhuluka aljanna, san wannan qul huwallahu ahad da kake yi Allah ya baka aljanna. Allahu akbar. San qul huwallahu da ya ce yana yi, Allah ya ce an baya aljanna saboda santa da yake yi. Wanda wannan hadisi insha Allah za mu zawa sati mai zuwa sai mu ƙara bayanin shi, yadda daga shi sai mu shiga sabon babi inda za mu yi bayani yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani jam'u sallallahu alaihi wa alihi wasallam bainan nazairi wa ghairiha fi raka'atin, yadda manzo Allah yake hada surori masu alaka da junansu a cikin raka'a guda, ko kuma ya hada wata sura da wadda ba ta da alaka da ita a cikin raka'a guda. Muna fahimta? Kamar ka ce qul ya ayyuhal kafiruna kuma sai ka karanta qul huwallahu ahad, ai kaga ai ba su da alaka a wannan lokaci misali. Ko kuma ka karanta qul a'udhu birabbin nas sai ka komo misali ka karanta amana rasulu. Muna fahimta? To wannan su wancan wanda na baku labari na biyu ke abin da suka so su yi shine wai in liman ya karanta sura, in ya karanta sura, in ba na manta ba, ya ɗauki sura wadda take da alaƙa da irin wannan kuma ta ƙasa da ita sai ya karanta. Wanda za mu zawa mu ji insha Allah ta'ala. A nan cikin mutanen mu akwai wanda suke kallon bai dace in ka karanta qul huwallahu ahad ba in ka tashi karatu ka karanta bate da sai dai ka karanta fala'iku nasu, wanda wannan ba daidai ba ne ba insha Allah ta'ala. Kenan sai mu saurara nan, abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Inda kuma mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, dangane da bayan kiran sallah, inda da ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah.
Eh. Aha. Eh.
Yanzu nan na ga wani ko kuma zikiri ne ba. Sai na ga aka sa wa ana ashhadu.
To, Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine ka gai irin abin da liman yake gai. Muna fahimta? Eh, irin abin da ladan yake gai. Ladan cewa ai ashhadu an la ilaha illallah, to za ka gai. Wannan da ya kawo wa ana, ban san ina ya samu ta ba. Eh, gashi na ai sai ya sa wa ana ashhadu an la ilaha illallah. To shi ko manzo Allah ya ce ka gai irin abin da ladan ya gai.
Bayan ka gaye shi sai ka kawo wannan.
A to ban san shi ba gaskiya. Manzo Allah ya ce ku gai irin abin da ladan yake gai. Irin abin da ladan ke gai shi za ku gai. Bayan kun ida ne za ku yi mai salati, sai ku yi wannan. Na'am. Na'am, alaikum salam.
Kawo kallon ni tambaya ta wanda da ya shahi bisa ƙara mutu da wanda akwai hadisi da aka ce duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kamun azahar ko bayan azahar, Allah zai haramta ya shiga wuta. Kuma wani hadisi wanda ake cewa duk wanda ya kiyaye raka'a 12 da yini da dare, kuma Allah zai sa a gina mai gida.
Ai hadisan ba guda ba ne, hadisi guda biyu ne.
Eh, shi ne.
To yanzu asali akwai malaman da suka ce ai raka'a guda 12 nan shine kaga kafin azahar kai huɗu, in ka hada da azahar takwas, sannan bayan azahar kai huɗu sun tashi 12. Wasu suka ce a'a, 12 nan su ne ake ce masunan rawatib wanda aka samu manzo Allah na yi bayan sallah asuba, bayan sallah azahar, kafin sallah azahar da sauransu. Muna fahimta?
Kamar sallah asuba.
Kamun sallah asuba, afwan, da kuma kafin sallah azahar ko da bayan sallah azahar ko sannan kuma da yaushe bayan magariba da bayan isha'i.
Bayan magariba. Bayan isha'i.
To asali kowanne daga cikinsu yana bayanin falala ne na yin sallar nafila. Shi wa'inda ya ce in ka yi raka'a huɗu bayan azahar, in ka yi raka'a huɗu bayan azahar, shi ma yana bayanin falalar da ke da kwai, wanda kamar yadda nace ma wasu malamai suna bayanin cewa mi wannan 12 in ka haɗa da azahar sun zama 12 in. Ban san in ka gane ba. To kamar magana sai in ɗauko bayanin sai in aika ma.
Kamar su 12 kin ga yadda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Wancan daban, wanga daban.
Kenan in ka tashi huɗun ka.
Maganar shi kamar abin da na fahimta, kamar yanzu mutum ya huɗu kama azahar.
Kam.
Kenan bayan azahar ya yi wa'ancan hudun, kenan ya yi wani aiki da wancan hadisin.
Sai ya yi huɗu kuma.
Kuma yanzu kuma yana so shi ya yi na rawatib.
Yawwa. A ka haɗa biyu.
Eh.
A sai na bincika to. So kake mu ce ka yi shidda ko?
Ya shi da kenan.
To yanzu wancan wanda kuka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa azahar da la'asar babu wani uzuri. To su yanzu masu talla awara,
Kai.
su yanzu kamar kullum kullum za su zanki ko aka ga musu?
A'a, ban sani ba. Ana magana kamar yanzu da uzuri ya kama mutum. Ai shi yasa muka ba da misali wanda wasu daga yanzu ban mancewa irin malumai ne na wannan zamanin sai suka rinka ba da misali. Yanzu sai zamana mace ta ɗora abinci saman tukunya. Yanzu sai tana tunanin in ta tahi, ba da yanzu zamanin misali a ce gas ba ne za ki iya kashewa, ko kuma ka fara wani abu wanda wannan abin in ka bar shi zai iya salwanta, in ka dawo sai ka sake wani. To yanzu wannan ruwa ne ya kama ka wanda ko ka bar wannan abin ya salwanta ko kuma ka rasa sallah. To yanzu sai ka yi niyya za ka haɗa wannan sallolin guda biyu. Sai ka jinkirta azahar in sai ka haɗa ta da la'asar misali, ko kuma ka jinkirta isha'i ka haɗa ta da magariba.
Na'am.
Ko kuma yanzu misali ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da matahiya ke yi ko yanzu misali in za ni balaguro tun yanzu sai in ga to ga lokacin azahar yayi kuma inda zan isa bai isa ba kafin la'asar. Yanzu ina iya in jawo la'asar ita in gama su. Wanda in ba na manta ba SK ƙarshe ƙarshen littafin nan ba akwai irin wannan maganganun ba. Yanzu dai so kake a halitta ma masu awara kasi sallah ko?
A kamar su cewa ne nake ce kamar su kullum aka ce su kullum cikin uzuri suke haka.
A'a, a'a, ba kullum cikin uzuri suke ba. Ana magana in ya kama ne. Kamar examen Jamil.
Kuma yanzu ni ina kowane lokaci ina iya lokacin da nake sallah. Kenan kowane lokaci kenan ka gani ina iya. Ba laifi ba ne ba na yi duka.
Sai dai
Yawwa, yanzu kamar misali kana da debuwar, sai kaga in ka tsaya sallah za ka rata debuwar ɗin nan, kuma ba wata za a sake ma ba, kuma zero za a baka.
Kuma kullum muna kuma kowane lokaci ne wannan akan lokacin sallah.
A?
In ka za ta.
Ba kullum ba ne ba Ai ya kama ne.
Kamar dai in za a debuwar Ai kamar example ne, kamar shi ma ya kawo magana.
A shi ai debuwar bai iya zama kullum. Kamar su yanzu malamai abin da suka ce yanzu su wannan ya kama kamar sana'a su ce na yau da kullum misali. To yanzu kuma inda za ta hitawa ba lallai ta samu wurin da za ta tahiya ta yi sallah ba. Ka gane? Sai suka ba su irin wannan solution. Dama yana ɗaya daga cikin matsaloli irin wanda malumai ba su cika bujiro su cikin mutane ba, saboda aka bujiro wasu suna samun ragwanci. Yanzu misali wani bi zan iya wani aiki ya ɗauke ma hankali sai ban samu na yi azahar ba ko kawai sai in jinkirta ta in haɗa ta da la'asar, dogaro da wancan hadisin. To yanzu irin wannan bayani in kai wani kawai daga jiran fireman shi sai ya ce bari ya haɗa azahar da la'asar. Ka gane? Wani daga ya ga an hido shinkafa yana jira sai ya ce a to bari tsaya dai ka gani, kai ya gusa bari ya rasa sallai, ko ba haka nan ba. To shi yasa asali bayani ne irin wanda mahi yawanci ma in kaga malamai suna yin shi an tambaye su ne wane ya aikata kaza, ko kuma in sun zo suna rubuce rubuce. Ban mance Malam Albani ya tattauna wannan matsala a irin babin da ya zo kan dangance da haɗa sallah lokacin damina, sai ya kawo irin wannan hadisa har yana irin wannan misalce misalcen. Allah sa ka gane. Kenan ka ga yanzu kai da masu a lahiya launi sai ka ce zubo mu kawo miki wani hadisi ko to babu ruwa da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, yanzu kamar mutum yana cikin sallah, ya karanta sura har ƙarshen ta, tun daga farko har ƙarshen ta.
Eh.
Yanzu kuma yana so ya karanta wata sura, sai ya yi mata bismillah.
Bai za mu zawa mu ji nan gaba. Za ka ga manzo Allah in ya ida faɗawa yake yi kawai. Shikenan ko? To, ai babu tambaya ko? Muna adda abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malaman wanda suka rasu, Allah ya musu rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani. Allah ya biya muna bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Duk musulmin da ke hama da wani rashin lahiya ko wani abu ne can daban, Allah ka san shi kuma ka hiya sanin halin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka shirya da mu shirya na addinin musulunci. Ya Allah ka azurta mu da imani. Ya Allah ka azurta mu da yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya ido na liƙe. Ya Allah ka azurta mu da yi ma manzan ka da'a a kowane lokaci. Ya Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.